أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka ‘yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, barkanmu da sake saduwa a wannan guri mai albarka, inda yau ɗin nan da ikon Allah za mu ci gaba da karatun littafin Al'adabul Mufrad na Imamu Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda karatun yau zai tashi a hadisi na 8, babi na 5. Ina jin haka ne ku? Now, babi na 5 shine babu linul kalami liwalidai, babin da yake magana akan yanda ɗa zai tausasa magana ga iyayensa. An gane? Tausasa magana ga iyaye. Kai wa iyayenka magana wacce za ta daɗaɗa musu rai, babu faɗa a cikinta, babu tada jijiyar wuya, babu tsawa, babu hantara. An gane? Shine tausasa magana. حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا زياد بن مخراق قال حدثني طيلسة بن مياس قال كنت مع نجدات فأصبت ذنبا لا أراها إلا من الكبائر، فذكرت ذلك لابن عمر، قال: ما هي؟ قلت: كذا وكذا. قال: ليست هذه من الكبائر، هن تسعة: الإشراك بالله، وقتل النسمة، والفرار من الزحف، وقذف المحصنة، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، والإلحاد في المسجد، والذي يستسخر، وبكاء الوالدين من العقوق. قال لي ابن عمر: أتفرق من النار وتحب أن تدخل الجنة؟ قلت: إي والله. قال: أحي والداك؟ قلت: عندي أمي. قال: فوالله لو ألنت لها الكلام وأطعمتها الطعام لتدخلن الجنة ما اجتنبت الكبائر. Wannan shine hadisi na nawa? Hadisi na 8. Wannan hadisi daga Ɗailasa bin Mayyas. Ɗailasa ɗin nan malamai suka ce sunansa ne, laƙabi ne nasa, amma sunansa na haƙiƙa Aliyu, sunansa na haƙiƙa kenan. Ya ce na kasance tare da Najidat, fa asabtu zamman, sai na aikata wani aiki na zunubi. La araha illa minal kaba'ir. Wannan aikin da na aikata ni a gurina bana ganin laifin a komai face aiki ne na zunubi, kuma zunubin kuma daga cikin manya-manyan zunubai. Fa zakartu zalika libn Umar, sai na je na ambata wa Ibn Umar haka.
Na ce na aikata kaza da kaza da sigar tambaya, shin wannan din yana daga cikin laifi, manya-manyan laifuffuka? Ko kuma ya ambata cewa Abdullahi dan Umar ba ni fatawa, na aikata wani babban laifi. Kala, sai ce mahiya, wanne ne laifin da ka aikata? An gane? Qultu kaza wa kaza, sai na ce mar da kaza da kaza na aikata. Kala, sai Abdullahi dan Umar ya ce laysat hadhihi min al-kaba'ir. Wannan laifin da ka aikata baya cikin manya-manyan laifuffuka. Hunna tis'a ko hunna tis'un. Manya-manyan laifuffuka guda tara ne. Kasan da yawa ana samun haka. Mutum ya ɗauki wani abu a matsayin babban laifi, sai ya zamanto a shari'ar musulunci kuma ba shi ne babban laifi ba. Wani kuma aikin mutum ya aikata babban laifi ne, amma shi a idan sai rinka gani ba babba ba ne. Kun gane maganar? Tasibuhu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Sai ku yi tsammanin ƙaramin laifi ne, alhali a gurin Allah kuma babba ne. Ina fata an gane. Sai ya ce su manyan laifuffuka guda tara ne. Sai ce na ɗaya, al-ishraku billah, haɗa Allah da wani abun bauta, yin shirka, yi wa Allah kishiya, dangantawa Allah kini, shi ake kira al-ishraku billah. Rana ta mun yi waɗansu bayanai da suke da alaƙa da nan wurin. Mun ce ba sujada gaban gunki ko wani abun bauta ne kaɗai shirka ba. Laifi ya iya zama shirka a lokacin da kake ganin wani da girman da ya isa ya biya maka buƙata, irin buƙatar da Allah ne kaɗai yake biyanta. Ina fata an gane. Shirka tana da girman haɗari, irin yadda Ubangiji ta'ala ya ce kowane laifi in Allah ya so, in ka mutu kana yi zai iya yafe ma, amma in dai shirka ce ba zai yafe maka ba. Allah ɗin ne da kansa ya faɗa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sannan Allah ta'ala ya kulle aljanna gaba ɗaya, ya ce duk wanda yayi shirka shi kam an kulle aljanna gare shi, ba zai shiga ba. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar. Hakika wanda duk yayi shirka da Allah, to Allah ya haramta aljanna gare shi, ba zai shiga ba, makomarsa wuta. Sannan an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani laifi yafi kowanne girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya alhali shi ya halicce ka. Nassoshi dai da dama da faɗi da yawa waɗanda suke nuna shirka shine laifin da yafi kowanne girma a cikin laifuka gaba ɗaya. Ina fata an gane. To wannan shine laifi na ɗaya babba. Duk inda za a gaya maka manyan laifuka, to za ka samu shirka ce ta ɗaya. Kun gane? Ubangiji ta ala faɗa cikin suratul An'am, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. Ce ne da su ku zo in karanta muku abin da Allah ya haramta gare ku. Abubuwan da Allah ya haramta gare ku, ku zo in karanta muku su gaba ɗayansu. Duk abin da yake sunansa laifi, to na ɗaya shine shirka. Ita ce lamba ta ɗaya, kuma ita tafi kowace girman haɗari. Kuma Allah yana iya yafe kowane irin laifi, amma baya yafe wanda ya shirka. Kun gane? Da haka sai ce na ɗaya shine Allah tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Ala unabbi'ukum bi akbar al kaba'ir. A wani hadisin kenan, ruwaya Bukhari. Shin bana ba ku labari da laifuffukan da suka fi kowaɗanne girma ba? Suka ce ba mu labari ya ma'aikin Allah. Qala al-ishraku billah, ya ce hada Allah da wani abun bauta. An gane? A nan gurin haka ya faɗa. A wani gurin kuma sai ce ijtanibu sab'al mubiqat, Ku nisanci laifuffuka guda bakwai waɗanda suke masu halakarwa. Al-mubiqat ɗin nan ma'anarsa al-muhlikat. Ɗingima ɗingiman laifuffuka guda bakwai wanda duk wanda kake aikatawa zai iya kai ka wuta. Amma nan ma da ya tashi zai lissafin su, to na ɗaya shine al-ishraku billah, hada Allah da wani abun bauta. An gane? To a nan ma da ya ce wannan laifi da ka aikata, kana zatansa yana cikin manyan laifuka, to baya ciki. Su manyan laifuka guda tara ne. Kaga a wani hadisin an ce guda bakwai, a wannan hadisin an ce guda tara, amma duka da in an tashi lissafi shirka ita ce ta ɗaya. Ina fata an gane. Na biyu, qatlun nasma, yani qatlun nafs. Laifi na biyu a girman laifi shine kashe rai. An gane maganar? Ka kashewa Allah wani bawa nasa, mace ce ko namiji, yaro ne ko babba, ɗa ne ko bawa, ɗan birni ne ko ɗan ƙauye. An gane? In dai kai sababin wani rai ya salwanta ta sanadinka, to a shari'ar musulunci ka aikata babban laifi wanda a duniya laifin da ya fi shi haɗari kaɗai shirka ne. Kun gane maganar? Jama'a, ga abin nan an lissafa shi, ga abubuwan nan muna lissafa su a matsayin manyan laifuka, amma an ka duba al'ummar ƙasar nan, wallahi kamar ba a cikin laifuka suke ba. Shirka ga ta nan arha, ana ta aikatawa a binni da a ƙauye, arha malam. Ko gani ba? A duba bawan Allah a ce masa Allah. Wannan tun ana mamaki an daina, an daina. Kun gane? Ko ba a ce masa Allah ba, sai aka ce shine yake taimakon mu, shine yake ba mu sa'a, shine yake mana maganin bala'i. Kawai zance ya ƙare. An gane? Wannan abin yana nan ya zama ruwan dare. Kashe rai kuwa mas'ala ce wacce ba ta buƙatar tattaunawa. Kowa a cikin shaida ne akan an mai da ran ɗan adam arha, irin arhar da da in aka kashe mutum ɗaya, in aka dinga mamaki ana labari, sai ka ji har a rediyon waje. Kun gane? Amma yanzu ko mamaki ba idan an kashe wani, an daina mamaki. Kuma munan ne abin da sauƙi, amma an kaje can ɓangaren, dozin ɗaya, dozin biyu, lokaci guda dozin uku, an yi an ƙare, labarin wuni ɗaya magana ta ƙare. Za a kashe kaman haka ma a wani gurin ko labarin ba ji ba. An daina mamaki. Kuma shine laifi mai girma na biyu a cikin lambar laifukan da wannan hadisin ya lissafa. Laifi na uku, wal firar min az-zahfi, da guduwa a gurin yaƙi. Ranar da za a je a yi karo maza da maza, a shata daga, fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira. Ga wata al'ummar da suka riki makamai suna so su kare wa kalmar Allah ‘yancinta, su kare wa addinin Allah martabarsa. Ga wata al'ummar can suna so su tabbatar da kafirci a bayan ƙasa. To a lokacin da aka shata wannan dagar namiji da namiji, to kai da kake a ɓangaren musulmi, ka ji tsoron wani arne, ka gudu, ka ba da baya, ka taka don jin tsoronsa, ka yi wa Allah babban laifi. An gane? So ake ka tsaya ƙam, ba namiji ne kai ma namiji ne. Kana jin tsoron ya soke ka ko ya harbe ka ko ya sare ka, ai shi ɗin ma yana jin tsoron wannan. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, amma wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ai ku kuna kwaɗayin wani abu a wajen Allah wanda shi bai ya kwaɗayi. In ka kashe shi, ka kashe aikin banza. Kai kuma in ya kashe ka, an samu ƙarin 'yan aljanna. Kun gane maganar? Don haka ba a so in baka shirya baka je wannan gurin. In dai ka je, to haramun ne, summa haramun ne, summa haramun ne ka gudu don kada wani ya sare ka, ko don kada wani ya harbe ka, ko don kada wani ya soke ka. Sai dai idan ka gudu ne domin dabarar yaƙi da maki da yaƙi.
Kun gane? Misali in ce, Malam Ibrahim, biyo bayana, kaga wancan arnan, bari mu yi dabara. Sai shi wanda yake bayana yayi shiri. Kun gane? Ni kuma sai in tsokano shi da niyyar in ya biyo ni zan taka kamar na ji tsoronsa, tunda ni yanzu hankalinsa a kaina yake, shi kuma wannan ya far masa. Ya halatta a yi gudu don makidar yaƙi ko don wata dabara ko don wani umarni da kwamanda ya bayar, amma ba kawai don jin tsoron raina kada a kashe ni ba. In ka gudu, ka aikata laifi mai girman haɗari na uku a cikin wannan lissafin da muke. Ma'ana dai guduwa daga gurin yaƙi babban laifi ne daga cikin manyan laifuffuka. Allah ka kiyaye. Ina fata an gane. Na huɗu, wa qazful muhsana. Kun ji? Jifan matar da take katangaggiya, kamammiya, mai da'a, mai sanin ya kamata, ka jefe ta da magana, ma'ana kai mata kazafi, shine ma'anar jifa din. Kun gane? Yan bariki suna yin wannan abu. Idan aka ga mata 'yan islamiyya ko mata 'yan da'awa ko matan ahli sunna sun sawo hijabai, watakila da niqabi, 'yan bariki, 'yan dandi, su wannan abu yana bata masu rai. Sai su zanga kaga irin wancan matan duk irin su ma munafukai ne. Oh, ko aikin banza ne. To wannan maganar da ka faɗa sai ka maimaita ta a gaban Allah. Ka ce musu munafukai, a ina kaga sun yi munafunci? Ka ce musu su ma yan iska ne, irin su ma yan iska ne, to sai ka faɗi inda suka yi iskancin a gaban Allah. Wannan laifin yana daga cikin babban laifi. Ko kuma a'a, kai tun da ka lalace yanzu bakka so a ce ga wani sauran mutumin kirki. An gane? Don haka ya iya zama wa namiji ne ma ba mace ɗin ba, amma dai ana sa masa ran salaha, shi mutumin kirki ne. Kai kuma yanzu sai kake amfani da damar ka ta abokan zaman kama in ka faɗa suna yadda, shikenan sai kake jifansa da wata kalma ta fasikanci, to za ka maimaita a gaban Allah. Na huɗu kenan a lissafi. Da haka ka kiyayi baka ga abu ba ka faɗa akan wata mata ko akan wani namiji. Akwai ran da zaka je kai bayani a gaban Allah. Allah ka kiyaye. Abu na gaba shine wa akalin riba, da cin riba. Cin riba. Kun gane? Babu abin da ma mutanen al'umma wannan lokacin suka mayar halal irin wannan cin riba. Kawai za dai a samu kuɗin in ta halal. Kun gane? Wannan riba tana da faɗin gaske, tana da buƙatar a ce akwai wani topic na musamman da ake sanar da al'umma wace ce ita. Domin yanzu lalacewa al'amarin ya kai ga matsayin ta shiga burtu ma ba a gane ta. Ina fata an gane. Amma dai kaɗan daga cikin abin da ya fi yawo a cikin al'ummarmu shine mutum ya zo gurinka ya yi rance saboda ajizanci da gajiyawa da talauci da matsuwa, ka yi amfani da wannan dama kai kuma kai masa wayo, shine ka ba shi dubu kaza, kun ji, 30,000, in an je ƙarshen wata zai kawo maka 35,000 ko 40. Wannan riba ce. A'a, to ai ni kuɗi na ajiye su ne domin in juya su haihu, kuma yanzu ya zo ya karɓe min, dan na ƙara masa wani abu akan abin da yake na asali, meye matsala, meye laifi? To malamai sai suka kasa irin wannan rancen iri biyu. Kun gane? Akwai rancen da shi ɗin karɓa zai je ya juya kuɗin sa haihu. Akwai rancen da kai ka san ba juya zai kuɗin sa haihu ba, zuwa zai batar a gida. In ya halatta kai makari a can gurin, to a nan gurin bai halatta kai makari ba. Wannan rancen shi ake kira ƙardil intaji. A bani 100,000 zan je in siyo awaki in sayar misali. Zan samu riba ko zan samu ba? Zan samu riba. Ya halatta in na samo ribar in zo mu kasa da wanda ya ban kuɗin. Wannan kuɗin da na ƙara masa ba laifi ba ne. Kun gane maganar? Amma mata ta ce ta haihu, zan sai rago a yanka min a suna misali. Ko abinci zan saya a gidana ba abinci. Wannan riba zan samu?
Ba riba zan samu ba. Duk wanda zai ba da rance a irin wannan ɓangaren, to ya san cewa ana bayawa ne a irin nan gudun dan Allah kawai. Kun gane? Ka bashi ya je ya amfani da shi, ya dawo maka da daidai kuɗin. To ni wani benefit zan samu? Sakamakon Allah zaka samu. Ina ba ta kun gane. Amma haka ake ta kawai a ba da rancen. Ko su bankuna da za su gyara a tsarinsu, duk wanda ba juya kuɗi ne ba, kar su bashi bashi. Ko ku gane zancen ba? Juya za ka yi? Eh, to garance za ka kawo wani ƙari na a ribar da ka samu. Ba juya za ka yi ba, to tafi cikin gari ka nemi ‘yan uwa da abokan arziki su ranta maka. In kai mai gaskiya ne, za su baka. In ka ga duk faɗin garin nan ka rasa mai baka rance, kai ne baka da gaskiya. Ba haka ba ne? To inda gidan yake saƙa kenan. Su ba ruwansu da bincike wani irin batarwa za ka yi. Duk da yake a ƙa'idar su akwai binciken. In ka zo za ka nemi loan, za su ce maka menene purpose ɗinka na karɓar kuɗin, me za ka yi da su? Mutanen mu sai su yi ƙarya, sai ce noma zai yi, kuma ba noman zai ba. Kai ka jiyo, kai ne ka saka kanka a matsala. Ko ku gane magana ba? Sai ya ce kasuwanci zai yi. Kun gane? Sai ya faɗi nau'in kasuwancin ma. Su sai su yi amfani da wannan, sai su ba shi kuɗi. Nan ko zuwa zai yi ɓatar, kai ka cuci kanka. Ina fata an gane. Wannan ita ce irin ribar da ta fi shiga cikin gari. Banda ita, ribar da mutum zai bayar da wani nau'i na abu, kalar da ya bayar shi za a bashi, amma kuma a yi ƙari. Kun gane maganar? Ba ni masara buhu guda, ni kuma idan lokaci ya yi zan baka kwano 50, misali, na ƙara maka kwano 10. Wannan ma riba ce. An gane? A taƙaice dai riba tana da yawa a cikin, daga cikin ribar da ake yi a nan gari, akwai ribar da zaka zo gurin mai shago ya baka yadi, kuma ya saya a gurin ka ƙasa da yadda ya baka. Wannan shaddar kuɗinta 30,000. To masha Allah, 30,000. Kun gane? Da za ka yi bincike a kasuwa kuma sai ka samu bata kai 30,000 ɗin ba, amma dai yanzu an bashi 30,000. Kuma shi wanda ya bashi kuma sai ya saya a gurinsa 25,000. Ana yin wannan a nan garin nan. Kun gane? Ko kuma ba ni siminti buhu 5, dubu kaza kaza, kuma sai a bashi. Kuma simintin ko motsa shi daga inda aka bashi ba a yi ba, kuma sai a lissafa kuɗin simintin ƙasa da farashin da aka bashi, kuma sai a saya a gurinsa. Wanda ya bashi ne ya saya ƙasa da yanda ya bashi. Ni tun da nake wata ganin renin wayo irin wannan ba. Amma wai kawai shi hujjarsa ya matsu, a cikin takura yake, don haka sai ya karɓa 8,000 8,000, kuma yanzu yanzu sai a saya 6,000 6,000, kuma sai a bashi kuɗin. Shi ke ne yanzu ana bin sa kuɗin siminti buhu 8 a kaza kaza, shi kuma an bashi a kaza kaza. Ko ba gane ba? Haka nan dai ake ta yi. Ga abin nan ya cika gari, ya cika lungu da saƙo. Allahu alam yaushe za a daina ko yaushe za a tuba, ba mu san ranar ba. Abu na nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Abu na biyar kenan. Abu na shida, wa akalu malil yatim, cin dukiyar maraya. Yayanka ne ya mutu ya bar marayu da kuɗi a ƙasa. Aka raba, aka ce wannan na ƙananan yaran nan ne, ba su da wayo. Aka sa a hannunka. Amanatin amana. Ko ba gane ba ne? Kuma shi kenan sai ka shiga cikin kuɗin nan hagu da dama, ka dinga buƙatun ka ne yau da kullum, kana fantamawa, kana canja riguna, kana gyara gida da kuɗin marayu. Lokacin da za su girma kuɗi ya yi musu amfani, lokacin nan kai kuma su kuma kuɗi basa, ka halaka su, ka lalata. Ko dai sun tare da ɗan kaɗan, ko kuma ma sun tafi duka. Kun gane? Ran da za a yi maka tambaya a gaban Allah akan haƙƙin waɗannan yaran, ran nan baka da amsar bayarwa. Don haka wanda duk ɗan uwansa ya mutu aka ce ga kuɗin ƴaƴansa a hannunka amana, to kai ka fi kowa sanin kanka. Ba zan iya ajiye kuɗi ba, kawai a nemi yanda za a yi da kuɗin nan, ko a sai wata ƙasa, ko wani abu da baya lalacewa, ko a samu wani amintacce wanda ya iya juya kuɗi a bashi, Ko wani abu da ya kama da wannan, ba za ka iya riƙewa ba, kar ka karɓa. An gani? An illa dai kamar yadda muka yi bayani cewa idan an sa hannu a hannun mutumin da shi ya iya juya dukiya, ba laifi ba ne in ya juya dukiyar marayu ya samu riba. Kun gani? To a cikin ribar kuma ya ci wani abu da shi da marayu. Kun gane maganar? Shine Allah ta'ala yake ce mana faman kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda ya kasance talak mai kuɗi ne, daman da kuɗinka kana juya kana samun kuɗi, kuma sai aka ce ga kuɗin marayu. To a ci gaba da juya kuɗin marayun suna haihuwa, amma ko kwandala ka taɓa a ciki. Abin da ake so kenan tun da kai mawadaci ne. Amma kai kuma bakka da yadda za ka yi, kuma ga dukiyar marayu ana juya tana haihuwa. To a cikin ribar ya halatta ka ci ka ciyar da su, kai wa kanka ɗinkin sallah su ma kai musu a cikin ribar. Shine falyakul bil ma'ruf, ya ci amma gwargwadon iko, gwargwadon yanda shari'a ta tsara. Kun gani? Amma haka kawai ana saka kuɗin nan a hannunka, kai kawai sai ka yanke hukunci, wani network ya sako maka. Da aka kama fantamawa da ɗinki da gyara gida da meye da meye duk da kuɗin marayu. To ka shiga cikin innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu da zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, suna cin wuta ne a cikin cikinsa kawai. Kuma wasayaslawna sa'ira, Allah ya ce daga ƙarshe za su samu kansu a cikin wutar sa'ira. Allah kiyaye. Da haka dukiyar marayu ba ganima bace. Tana zuwa hannunka kai taka tsantsan ka ba a hankali domin kaka shiga cikin wannan narkon, wannan bala'i. Cin dukiyar maraya zulman da zalunci. Ina fata an gane. Idan aka baka dukiyar shekara 15 misali, 17, yaran tun suna kama haka, yanzu su gasar sun isa aure. To yanda aka baka dukiyarsu da ƴan uwa da kowa an yi rubutu da shaida. To in ka tashi zaka ba su dukiyarsu, to ka kirawo waɗannan shaidun. Kuma Allah ya ce in zaka ba su sai ka gwada su ka gani sun yi hankali. Shine wa butalil yatama hatta idza balagun nikaha. Ku gwada marayu, ku gwada su. In za ku ba su kuɗin su, ku gwada su. Hatta idza balagun nikaha, har lokacin da suka isa aure. Kun gane? Sai Allah ya ce me? Fadfa'u ilaihim amwalahum. Ku ba su kuɗin su. Amma wace jarrabawa za a yi musu? Wannan yaron yana ɗan miɗiɗi aka ba shi kuɗinka miliyan 10 ne da filaye guda 5 misali. Jama'a ku shaida, ga kuɗin marayan nan a hannuna miliyan 10 da filaye a bayan garin nan guda 5, ga takardunsu. Kun gane? Lokacin da suka isa aure shine hatta idza balagun nikaha, yayin da ya zama saurayi ya fara wanka yana ɗan fantamawa a gari. To sai a ɗebi wani kaso na dukiyar nan ɗan kaɗan sai a gwada shi. Kun gane? Daman an koya masa wata 'yar kasuwa hakan nan dai, gwargwadon abin da suka gada ko gwargwadon abin da family ɗin suke yi ko gwargwadon inda suka samu kansu. Sai a bashi miliyan 1 a ce yanzu riƙe wannan ka rinƙa siyo kaya. Nan da wata 4 sai a ce ina miliyan 1 nan mai ta haifa? Sai ya ce masha Allah ga miliyan 1, kuma yanzu da abin da nake ɗan yin bukatu da abin da nake zirga-zirga, yanzu ga dai riba 50,000 an samu. Wannan akwai alama yayi hankali. To sai a tara ƴan uwa da makwabta da wanda duk suka san kuɗin wane yana hannun wane, sai a taro sai a ce to yanzu yaron nan na gwada shi na ga alamar yayi hankali, zai iya riƙe dukiyarsa. Don haka dukiyar da babanka ya ban ma aka sa a hannuna amana, jama'a nawa ne? Kaza ne. To ga kuɗin kuma ga ribar da aka samu a ƙarƙashin kuɗin. Kun gane maganar? Yanzu ka gama bayar da amana. To kai kuma nawa za a baka kuɗin da ka riƙe har shekara 10? Allah ne zai biya ka. Domin ibada kai. Amma da ka bashi miliyan 1 ka ce yanzu ka fara siyo kaya mu gani, kafin wata ɗaya ka gan shi da waya faskekiya kamar haka. Ko ba gane ba ne? Da wata irin galila shaddan nan da duk wani abokin sa ba a unguwar ba mai irinta. Ina kuɗi? Ya ce yanzu dai saura 600,000.
Kun gane? 400,000 ba ya halakar da su, ba zancen riba ake ba. To bai hankali ba. Kun gane maganar? Bai hankali ba. Kuma a ƙa'ida ba zai zo ba kawai ya tsaya ya maka tsaye ya ce kuɗi na da babana ya bari a bani abina. Ko ba gane ba? In ka bashi a wannan halin, ka ga bashi da hankali, ko kana ganin sa a bayan gari da 'yan shaye-shaye, ko suna daga cikin masu jam'iyyar 'yan lalata kuɗi da ɓata kuɗi, in ka bashi kuɗinsa a haka kayi man mugunta, baka riƙe amana ba. Za ka ci gaba da riƙe wannan kuɗin har sai ya yi hankali. Kun gane maganar? Wannan fa ana maganar baka ci ba, amma idan ka bashi ma bai hankali ba, to ka ci amana. Ballantana kuma kai ne ka ɓata kuɗin ka lalata. Duk wanda ya ɓatar da dukiyar maraya yana sane, yana ji, yana kallo, zulman, Allah ya ce ya ci wa kansa wutar jahannama. Allah ka kiyaye. Abu na gaba, wa ilhadun fil masjidi, da yin barna a masallaci. Ilhad, tsaurin kai. Kun gane me ake nufi da tsaurin kai? Barna kowace iri, abinda bai dace ba a masallaci ka zo kai ka shigo da shi. Kun gane maganar? Eh, kamar masu kiɗa a masallaci. To kaga da shi wanda yazo yake kiɗa a masallaci, wanda yazo yake chatting a masallaci, wataƙila da budurwarsa, wataƙila da wani abokinsa a wani guri ma, yau nawa aka ci ne a masallacin? Ya buga waya yana tambayar abokinsa a wani guri nawa aka ci yau. Madar ce ta ci wace ɗaya ma ta ci Barcelona, ko Barcelona ɗin ce ta ci Manchester? A masallaci yake bugawa wani mutum waya yake tambayar saka a ɗakin Allah. Wannan al-ilhadu bil masjid. Ko ba gane bane? To duka dakata daga nan ma. Wani kuma an kama shi a masallaci yayin da ciki yana kallon mulki a masallaci. Wallahi wanda ya gan shi ido da ido, shi kira 'yan kwamitin masallaci ya ce kun ga yadda masallacin ku ya zama. Wannan ne dalilin da yasa aka kafa doka akan kar a sake ganin mutum yana wani kalle-kalle a masallaci, ko me yake kalla ba, an hana. Wannan al-ilhadu fil masjid. Kun gane? Daga hannu ka roƙi wani, kowane ne, wani wali ne, wani mala'ika ne, wani wanda kake ganin yana da tsarki, yana da kusanci ga Allah, ka ɗaga hannu sai kake cewa ya biya maka buƙatar iri kaza. Al-ilhadu fil masjid duka shiga cikin. In ka duba sharhin hadisin za gani haka aka ce barna kowace iri a masallaci. Ina fata an gane. Wannan ma yana daga cikin manyan laifuka. Sannan ya ce wallazi yastaskharu. Menene ma'anar yastaskhar? Da wanda yake yin izgilanci. Yin izgilanci shi ma yana daga cikin manyan laifuka. In taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. In kuna yi mana izgilanci, to mu ma za mu yi muku izgilanci wata rana kamar yadda kuke yi mana izgilanci. An gani? Sannan anan Ubangiji ta lake cewa ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin, la yaskar qaumun min qaumin. Kada waɗansu mutane su rinka yi wa waɗansu izgilanci. Asa an yakunu khairun minhum. Sun kusanta su zamanto su ne mafiya alkhairi da su wanda suke musu izgilanci. In kai wa wani izgilanci, zolaya kenan. Ka tabbatar da talauci yana takura mara. Wannan fa sai da ka tabbatar, sai ka kalle shi sama da ƙasa, sai ka ce kai, wannan kana jin daɗi a garin nan. Kuma gani bane? Kana jin daɗi, kuma alamar wuya ka gani. Kuma gani ba? Yana ƙonuwa, yana gasuwa, ya rasa yadda zai da duniya. Daqat alaihi bima rahubat, duk inda ta kai da faɗi shi ta makunci. Ka san in matsuwa ta kai matsuwa, abin da yake faruwa ke gaba ɗaya duniya sai ga ta maka kunci, wanne wajen ma za ka yi ka samu sassauci?
To wannan ka gani sai ka ce, "Kai, wani kana jin daɗi a garin nan." Wannan izgilanci ne. Sai Allah ya ce to ya kusanta in Allah ya ga dama wataran shi wannan din Allah ya ɗaga shi, kai kuma ka zama kai ne abin tausa. Kun gane? Haka Allah ta'ala ya faɗa. Wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Allah ce wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. Haka Allah ya ce mana kar mu rinka yawa junan mu izgilanci. Izgilanci babban laifi. An gani? Sannan laifi na gaba na nawa kenan? Na tara, wa buka'ul walidain min al uquq. Sa mahaifa kuka yana daga cikin babban laifi. Kaji? Mutum ya sanya mahaifansa kuka shine yake yin, shine yayi abin da